To, kamar nan kudu ne, mun fi harka da English gold wanda ake kira 18 karat. Sakamakon sun fi ido da shi, sun fi samun ido, sun fi ido a kan shi, sun fi ido a kan shi, sun fi sanin shi akan Saudi. Da Saudi shine 21 karat. In kin kula, mutanen mu na arewa, ko in ce mata mu na arewa, su sun fi amfani da Saudi 21 karat. To nan kuma sakamakon kudu ne, yawanci irin kabilai haka za ki ga sun fi sanin English gold, so mun fi wannan ɗin shi.
Dilolin harkar zinari da gwal da ma dai sauran hada-hadar kasuwanci da suka shafi al'amuran da ake gudanarwa a nan kudancin Najeriya, wato Port Harcourt da ke jihar Rivers State.
Eh to, masu sauraron mu da kuma masu kallon mu, zan yi amfani da wannan opportunity in tallata muku business ɗina. In akwai wanda suke Instagram a cikin ku da kuma su Snapchat, in kuka yi searching Gold Affairs Nigeria Limited, duk za ku same mu a nan insha Allahu. Sannan kuma kawai za ku mana DM ne, za ku duba profile ɗinmu, ku zaɓi duk abin da kuke so. In Allah ya yarda, mu kuma za mu muku delivery shi duk inda kuke a faɗin duniya. Eh, a cikin social media handle ɗinmu akwai nambobin wayoyinmu duka. Sannan kuma yanzu ma zan ƙara faɗin namban wayan mu, sai ku nemi mu ta wannan namban wayan. Shine 080 3526 5644.